Ka sha kallo, duniya budurwar wawa, in ji Malam Bahaushe. Wani abin takaici ne ya faru mai kama da almara, inda wani matashi ya yi wa kaza fyaɗe.
Shine ya muka je police station, ina so in saka ne, shine kawai abin da zan yi da ita. Wannan kaza kan ta mutu, wallahi babu wanda ya koya mu, wallahi tallahi babu wanda ya koya mu. Kawai dai jaruba ce kawai da dace wallahi, kuma in Allah da bazan ta sake ba in Allah ya yarda.
Yau Allah, kowa rai yayi wa daɗi ba ga mai shi ba. A nan kuma wata matashiya ce ta yanke shawarar bin masoyinta barzahu saboda tsabar soyayya.
Sai wancan ɗin ya kamu da ciwon azali, inda aka garzayar da shi asibiti, an wuni an kwana, sannan kuma ya rasu a asibiti ne. To daga jin haka ita kuma ko sansin soyayya ne ya ɗibo ta, inda ta ce to ita ma ba bata ci na zama ba, gara mata ita ma ta tafi, a yadda bayanan mutane suka faɗa.
Kana za ku ji yadda wani magidanci ya nemi kotu ta kai masa ɗauki saboda matarsa ba ta gamsar da shi. Yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa tun bayan cire tallafin man fetur, za ku ji yadda wani matashi ya yi wata sadaukarwa saboda kawo al'umma sauƙi. Waɗannan da ƙarin wasu labarai da rahotanni duka ta cikin shirin Taskar Martaba na yanzu da ke zuwa muku ta intanet a martabafm.com ko kuma ta YouTube Martaba FM, wanda ni Suleiman Ibrahim Wadduba zan gabatar. To madalla, ulama'u magada annabawa, wato malamai, kan yi kiraye-kiraye ga masu hali kan taimakawa marasa ƙarfi, musamman a wannan lokaci da da dama daga al'ummar wannan ƙasa ta Najeriya ke ɗanɗana kuɗarsu saboda tsadar rayuwa. Kila wannan ta sa wani matashi da ke fafutukar koyar da yaren Turanci a jihar Kano ya sauraka da kuɗin rijista na masu sanya rijistar koyon Turanci ke biya ga marasa ƙarfi. Abba Musa Ibrahim, wanda shi ne matashin, ya yi wa Martaba FM Online ƙarin bayani.
To, na farko ni talaka ne gaskiya, ban taso a gidan gata ba, kuma na san menene talauci. To wasu dai sun nemi kallon kamar mutum mai kuɗi, to gaskiya ba haka ba ne ba. To sanin menene talauci da kuma yar damar da Allah ya bani, daga to me ya kamata ne, tunda ni dai ba kuɗi ne da ni ba, to sai na ga ya kamata to yar damar da Allah ya bani, wani taimako zan yi na ga na taimaka wa mutane. Zo ina taimako kala kala, to wasu abubuwan da za ka rufe su tunda dai mutum yana yi saboda Allah. To amma dai kamar harkar turancin nan, mun jima muna ba da taimako harkar turanci wanda ba kuɗi ake bamu ba. Za mu zo za mu kashe harkokin gabanmu, harkar kasuwancinmu ko kuma wasu abubuwan na neman kuɗi, duk za mu kashe su, mu zo mu koya wa mutane turanci tun safe har zuwa yamma, tare da abokina Abba Musa Idris. Duk kuna wannan abu sama da shekaru da dama, wanda a cikin ɗalibanmu akwai ma malaman jami'a, wasu ma sun zama doctors, duk da dai ba ɓangaren turanci ba ne ba. Akwai wani shi ma kusan yanzu associate professor ne a Arabic, mun koyar da shi. Wasu ma yana ya kusan zama doctor a Arabic, wani kuma yana nan a college ta abin nan legal. To wasu dai gasu nan, wasu kuma ma gasu wanda muka koyar da su duk sun zama wasu mashahurai, kuma wannan duk free muke koyar da su. To wannan shine ɓangaren farko, gudunmuwar da muka ba da. To na farko kuma ni a ɓangare na, duk da dai mun san cewa akwai different online classes and physical classes na turanci, to ba zan ari bakin su da ci musu albasa ba, tunda akwai kowa za ga yana da center sun ta koyar da turanci. To ni for my own sai na ga especially farko-farkon wannan mulkin nan na Nigeria, mutane sun shiga wani yanayi, abinci yana gagarar su, yawwa, ga talauciwa mutane, wasu ma ana cewa ma kamar mata har sun fara ma wata harka ta banza don dai kai a samu a game za su ci. To sai na ga to tunda Allah ya dan bani baya ɓangaren turanci, to ni wannan taimako zan ba da. To sai na ce to ya kamata na tsayar da classes din da nake koyarwa, wanda shi wannan kuɗi nake samu. To na ce zan dakatar da wannan class din. Na ce to zan buɗe sabon ajin koyon turanci, wanda duk kuɗin da aka tattara a wannan class din, to insha Allah za mu ga yadda za a sadaukatar da kuɗin ga gidauniya aika a Sani Rogo Aikawa da Fauziya. Da mun sa Fauziya a ciki, to sai muka ga cewa gidauniya ɗinta babba ce, to muka ga ta Aikawa ɗin ne ta fi kusa da mai zance ne al'umma da kuma talakawa. To kuma mutane sun ba da gudunmuwa gaskiya sosai, an yi registration, kusan haɗa kuɗi kusan 300,000, wanda wannan kuɗin gaba ɗaya mun tattara su, duk da dai mun raba gida biyu.
Mun ba da wa Aikawa Charity Foundation, mun ba su, ba zan da iya tunawa, amma mun ba su kuɗi sama da 100,000, muka ba su a ce muka ce a sai kayan abinci. Wasu kuma sai muka duba unguwa, saboda wannan abin na alkhairi tunda akwai mabukata su ma a unguwa. Ya ce to bai kamata kuma a tafi outside ba, to su ma wasu na unguwa haka muka tattara su aka sai kayan abincin aka raba musu. Kamar wata mata ita ma haka ta kawo kukanta, ita ma aka kore ta daga gidan haya, ga yara ta tara, sannan ya kasance kuma inda ma su je babu, kusan sai wani gida aka ara musu. Shi kuma wannan gidan ba fa a cikin ɗaki take kwanciya ba, a cikin tsakar gida take kwanciya. To haka dai muka shiga muka fita, aka ce an samu wani gida 40,000 a unguwar Gama. To haka dai a kuɗin registration ɗin muka ɗauko abinda mutane suka ɗan taimaka, duk da dai gaskiya ba taimaka aka yi sosai ba. To ɗan abin da aka haɗa ta sai na ɗauko a cikin wannan kuɗin registration na online English, muka haɗa mata kuɗi kusan 40,000 na tunanin ko 50 ne dan na manta haka. Muka bata, muka ce ta kama gidan haya kuma sannan ta fara sana'ar gawayi.
To ai daman na Allah ba sa ƙarewa duk yadda zamani ya kai ga lalacewa. Abba Musa Ibrahim kenan, matashi mai koyar da yaren Turanci. To yau dai shirin Kacokan ya fi mai da hankali ne kan matasa. A nan ma wani matashi ne ya yi wata bajinta, duk da irin yadda ake ganin matasa kan rufe ido sa aikata son rai akan dukiyar da ba tasu ba. Wani matashi a jihar Yobe da ke Arewa maso gabashin Najeriya ne ya mayar da zunzurutun kuɗi da suka kai naira miliyan 9 ga mai su bayan ya manta a cikin keke napep ɗinsa da yake haya, wanda hakan ya jawo masa karramawa daga wata ƙungiya a jihar Adamawa. Ga ƙarin bayani ta cikin rahoton Awal Kabir Sadari.
Ƙungiyar manyan sakatarorin jihar Yobe ta karrama Malam Ali Bulama, matashi mai haya da keke napep, da ya mayar da naira miliyan 9 da wani fasinja ya manta a cikin babur ɗinsa. Da yake miƙa wa Bulama, mazaunin garin Jumbum a ƙaramar hukumar Tarmuwa, takardar shaidar karramawa da kyautar tsabar kuɗi naira 100,000. Shugaban ƙungiyar Alhaji Mai Sandan Lawan ya yaba wa mai keke napep ɗin bisa gaskiya da tsoron Allah da ya nuna. Ya ce mutumin ya cancanci a san shi tare da karrama shi bisa yadda ya nuna gaskiya da sanin ya kamata don zama misali ga al'umma. Duk da cewar da ya so zai iya mallake waɗannan kuɗaɗe da ya tsinta, amma saboda gaskiyarsa da tsoron Allah da yake da shi, sai ya yanke shawarar yin abin da ya dace ta hanyar mayarwa da mai shi. Mai Sanda ya yi kira ga gwamnatin jihar Yobe da masu hannu da shuni da su mara wa Bulama baya akan gaskiya tare da bin sahun abin da suka yi na karrama shi. Jaridar Aminiya ta rawaito da yake jawabi, Bulama ya ce mai kuɗin kuma mazaunin garin Maiduguri ya hau babur ɗinsa ne a Jumbum da misalin ƙarfe 9:30 na dare ranar 17 ga watan Nuwamba. Da misalin ƙarfe 11:30 ne bayan ya kai gida sai ya ga wani buhu ɗauke da wasu kayayyaki da suka rage a babur ɗin. Ya ce lokacin da na gano cewa buhun yana ɗauke da wasu kuɗi sai na yi gaggawar fita don neman mai shi, wanda kafin wani lokaci tuni labarin tsintuwar waɗannan kuɗaɗe ya bazu a ƙauyen nasu na Jumbam. Bayan wani lokaci da taimakon wasu mutanen yankin an gano mai kuɗin, inda na miƙa masa kuɗinsa, in ji shi. Bulama, wanda babur ɗin da yake amfani da shi ba nasa ba ne, hayarsa aka bashi in ya yi aiki ya kai balas ga mai shi. Ya ce mai kuɗin ya bashi naira 20,000 a matsayin nuna godiya, wato tukuici. Ƙarshen rahoton kenan. Awal Kabir Sarari, Taskar Martaba.
To fatan matasa za a yi koyi da wannan matashi na ƙwarai. Gaba a cikin shirin za mu ji yadda wani fanɗararren matashi ya yi zina da kaza. Amma kafin nan, shirin Taskar Martaba kuke sauraro daga nan Martaba FM tare da ni Suleiman Ibrahim Modibbo. Kuna iya bayyana ra'ayoyinku game da shirye-shiryenmu a shafin Martaba FM da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya adireshinmu na intanet martabafm.com ko kuma a dandalinmu na YouTube Martaba FM a duk sanda kuke so. Shafukanmu suna nan a TikTok, Telegram har da X da dukkanin shafukan sada zumunta duka da sunan Martaba FM. To barkanmu, idan muka je jihar Bauchi, wani magidanci ne ya kai ƙara gaban wata kotu kan rashin samun gamsuwa daga iyalinsa a yayin da suke kwanciyar aure. Ga ƙarin bayanin ta cikin rahoton wakilin ma jihar Bauchi, Faiz Muhammad Magaji.
Takardan ƙaran ta fara da cewa shi Malam Abdullahi Muhammad, mazaunin anguwan Jan Ruwa a birnin Bauchi, yana ƙarar matarsa mai suna Suwaiba Abubakar, yana neman taimakon kotu ta shiga tsakaninsu. Takardan ƙaran ta kuma ce ma'auratan sun yi aure ne sama da shekara 28 suna tare, kuma yanzu haka suna da 'ya'ya takwas tare da ita. Kana suna zaman aure ne tare da ita, amma fiye da shekara 5 bata sauke mishi hakkin aurensa ba. Kana bata bashi kulawar da Allah ya ce ta bashi ba, musamman ta wajen saduwar aure. A don haka Malam Abdullahi ya garzayo kotu don kotun ta shiga tsakaninsu kuma ta mata nasiha akan rashin bashi hakkinsa da ba ta yi. Magatakardan kotun yana gama karanta kunshin karar a gaban kotu. Alƙalin kotun yake tambayan Malama Suwaiba, inda Malama Suwaiba ta musanta tuhumar da ake mata. Kana Suwaiba ta ƙara da cewa Malam Abdullahi ya sake ta, inda alƙalin kotun ya juya kan Malam Abdullahi ya ce masa, kaji matarka ta ce ka sake ta, inda malamin ya ce ya san ya sake ta, amma kafin ta gama idda ya mayar da ita. Bugu da ƙari, malamin ya ce yana da shaidu akan wannan lamari, idan kotu tana da buƙatar su to zai kawo su gaban kotu. Jin wannan maganan da Malam Abdullahi ya yi wa alƙali, alƙalin kotun Barista Mukutar Adam Bello Damban ya ce kotun ta ɗaga sauraron wannan shari'a zuwa ranar 19 ga watan Disamban shekaran da muke ciki don Malam Abdullahi ya kawo shaidunsa gaban kotu. Bayan fitowa daga zaman kotun ne muka nemi jin ta bakin malamin, sai dai malamin ya yi shiru da bakinsa. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na juya kan matar, ita ma ta yi shiru da bakinta. Ƙarshen rahoton kenan. Fa'iz Muhammad Magaji daga jihar Bauchi, Taskar Martaba.
Soyayya gaban jini, soyayya ruwan zuma, to sai dai a nan kuma soyayyar ce ta rikide ta zama ruwan maɗaci, inda wata budurwa ta zaɓar wa kanta mutuwa saboda rasuwar saurayin da take tsananin so, biyo bayan wata gajeriyar jinya da ya fama da ita. Budurwar ta siyo maganin bera ta ci domin dai ta sheƙa barzahu. Lamarin ya faru ne a jihar Adamawa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, SP Suleiman Yahaya Nguroje, ya tabbatar da faruwar lamarin ga DLC Hausa.
To gaskiya dai hakan ta faru, kuma rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa muka samu wannan labari wato jiya, yayin da labari ya iso ma rundunar 'yan sanda cewa akwai wata budurwa wanda take zama da wani, sannan kuma ko kuma suna soyayya, sai wancan ɗin ya kamu da ciwon azali inda aka garzayar da shi asibiti a wuni an kwana, sannan kuma ya rasu a asibiti ne. To daga jin haka ita kuma ko sansin soyayya ne ya ɗibo ta, inda ta ce to ita ma ba bata ci na zama ba, gara mata ita ma ta tafi, a yadda bayanan mutane suka faɗa. Sannan ta je ta sha maganin ɓera. To lokacin da kwamishinan 'yan sanda ji wannan labari, ya ba da umarni a gaggauta da ita zuwa asibiti. Kafin an iso kuma an riga an tabbatar lalle a rai ya yi halinta. To za mu yi dai amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma su guji ɗaukan doka a hannunsu, sannan kuma muna aiki da community policing, wato janyo al'umma cikin harkan tsaro. So muna kira da su su dinga sa ido, su gaggauta kuma gaya ma jami'an tsaro bayanai na sirri wanda zai iya tabbatar mana da gudanar da aikinmu na inganta harkoki na tsaro.
To da mun akan jiyo masoya yayin da suka yi nisa suka nutsa cikin kogin soyayya, ana ruwan kalamai. Wani lokacin akan ce idan babu kai ko babu ke ba zan iya rayuwa ba, kila dai hakan ce ta faru. To Allah ya kyauta. Har yanzu dai muna jihar Adamawan, inda wani matashi ya biye wasan zuciyarsa da zigar shedan ya yi wata kaza fyaɗe. Kai to, bisa al'ada dai mutane ake ji ana yi wa fyaɗe ko kuma awaki da tumaki jifa-jifa. To amma a nan ba haka abin yake ba. Matashin da ya aikata wannan aika-aika ya faɗa Freedom Radio cewa ya yi nadama.
Ban ma fara ba, sai ta je fito da shi kaza waje, sai ta kira yan makota, shine ya muka je police station. Ina so in saka ne, shine kawai abin da zan yi da ita. Wannan kaza kan ta mutu, wallahi babu wanda ya koya mun, wallahi tallahi babu wanda ya koya mun. Kawai dai jaruba ce kawai da dace wallahi, kuma in Allah da bazan ta sake ba in Allah ya yarda.
Da yake tabbatar da faruwar lamarin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, SP Suleiman Yahaya Nguroje, ya ce idan sun kammala bincike za a gurfanar da matashin domin dai ya girba abin da ya shuka.
To a iya sani na dai ba mu taɓa samun wanda ya ci ma kaza ko kuma zakara cin mutunci irin wannan, inda wasu suka yi ma awaki, wasu kuma su yi ma tumaki haka. To amma akan zakara wannan ne na farko. Al'umma su sani abu dai wanda ya saba ma doka kulliyomin ba za mu yi ƙasa gwiwa, za mu yi tabbata yi ma kowa hukuncin da ya dace, sannan kuma za mu kira su guji aikata duk abin da ya saba ma doka.
To Nguroje, sai mu yi fatan Allah ya shiri matasanmu. Da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana, a madadin waɗanda suka taimaka wajen haɗa shirin, Suleiman Ibrahim Moddibo na shirya na gabatar ke muku fatan saduwa a wani lokaci.